Ka waye gari lafiya, to sai ka yi addu'a. Imamuna Muslim ya fito da hadithi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya koya ma al'ummarsa addu'ar da ya kamata a yi ta a kullum idan garin Allah ya waye. Wanda yake da Hisnul Muslim yana karantawa, to ita ce addu'a ta farko da ake karantawa bayan Ayatul Kursiyu da Kulhuwa da Falaki da Nasi. Ya ce: "Asbahana wa asbahal mulku lillah." Mun wayi gari a ƙarƙashin mulkin Allah. Walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah da muka wayi gari a yau a wannan rana a ƙarƙashin mulki na Allah subhanahu wata'ala. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamda wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ka ƙara jaddada imaninka da cewa kana da imani cewa babu wanda ya cancanci a bauta masa sai Allah. Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Mulki a gare shi yake, mallaka na komai a gare shi yake. Duk abin da kake nema a wannan safiya, a wannan duniya, to ka nema a gurin Allah subhanahu wataala. Walahul hamdu, kuma godiya ga Allah ta dace. Duk wanda zai wata godiya, ya gode ma Allah subhanahu wata'ala. Kuma Allah shi ala kulli shay'in qadir, yana da iko akan komai. Me kake buƙata a gurin Allah? Me kake nema a lahira? Me kake nema a duniya? Ka nema a gurin Allah, domin shi babu abin da ya gagare shi. Shi yana da iko akan komai. Wannan addu'a ita ya kamata ka buɗe safiyarka da ita. Daga nan sai ka ce: "Rabbi as'aluka khaira ma fi hadha al-yawm." Ya Ubangiji, ina roƙonka alkhairan da ke cikin wannan yini. Wa khaira ma ba'dahu, ina roƙonka alkhairin da ke bayan wannan safiya. Tun daga wannan safiya, ina roƙonka alkhairin da ke cikin safiya, ina roƙonka alkhairin da ke bayan safiya. Wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawmi. Allah, ina roƙon ka tsare ni da sharrin da ke cikin wannan yini ko wannan safiya, wa sharri ma ba'dahu, da sharrin abin da zai biyo baya. Yan uwa masu girma, wannan ita ce karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A kullum garin Allah ya waye, kafin ka fara harkokin duniya, to ka roƙi Allah alkhairin safiya da alkhairin maraice. Wannan shine. Amma babu wata addu'a ko wata sallah domin shigowa na sabuwar shekara. Yan uwa masu girma, abu na uku shine muhimmancin kula da lokaci. Garin Allah yana wayewa, yamma tana yi, ana samun rana, a samu dare, kullum haka suke juyawa. To me kake amfana da juyawar dare da rana? Ko sai dai kai ta lissafi kawai, yau muna kwana kaza a cikin wata kaza, yau mun shiga cikin shekara ta kaza. Ba shi ne abin da ya kamata ka damu da shi ba. Abin da ya kamata ka damu da shi shine wato ka san muhimmancin lokaci. Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala yana cewa: "Wal asr, innal insana lafi khusr." Allah ya rantsuwa da lokaci, ya ce kaga lokaci, ɗan adam yana asaran lokaci.